أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa masu daraja, ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 27 ga watan Jumadal Akhira, hijirar manzon tsira alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda ya daidai da 9 ga watan 1 miladiya 2024. Wannan kuma shine darasinmu na 8 a cikin littafinmu mai albarka, littafin Mi'ataini Su'al akan aƙida na malaminmu mai albarka wanda aka fi sani da Hafiz Ibn Ahmad Al-Hakami, wanda yau za mu tashi ma dalilu ishtirati al-qabuli min al-kitabi was sunna. Idan ba a manta ba, darasin da muka fito a baya mun yi darasi ne akan sharuɗoɗa da la ilaha illallah take ɗauke da su guda 7. Na farko al'ilmu, na biyu istiqanul qalbi, na uku al-inqiyadu laha zahiran wa batina, sannan na huɗu al-qabuli laha, wanda shine malam zai mana sharhin sa a yanzu. Na biyar al-ikhlasu fiha, sai na shida as-sidqu min samimil qalb, sai as-sabi' al-muhabbatu laha wa li ahliha. To duk kowanne malam ya kawo mana dalilin sa daga Alqur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yau za mu tashi akan dalili na huɗu, alqabul. Yana daga cikin sharadi na la ilaha illallah kafin ta amfani mai ita, to dole sai an samu alqabul, wato mutum ya karɓi wannan kalma ta la ilaha illallah ta yadda ba zai shure wani abu guda ɗaya ba daga cikin al'amura da suke da alaƙa da la ilaha illallah ko hukunce-hukunce da la ilaha illallah ta tabbatar. Kai tsaye malin ya ce, su'al, ma dalilu ishtiratil qabuli min alkitabi was sunna. Wannan sharadi da aka ce sharadi ne na la ilaha illallah, to ina dalilinsa a cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Jawab, malin ya ce, qala Allah ta'ala fi sha'ani man lam yaqbalaha. Allah madaukakin sarki ya faɗi wani zance game da waɗanda ba su karɓi la ilaha illallah ba, ya ce ushurul ladina zalamu. A ranar tashin alkiyama Allah zai ce ku tattara min waɗanda suka yi zalunci, waɗanda suka yi shirka, waɗanda suka bautawa abinda ba Allah ba, wa azwajahum, da dangoginsu waɗanda suka yi kama da su wajen ta'addanci da aikata laifi da shirka da kafirci, ba ma su ba, wa ma kanu ya abudu, da ma abin da suka bauta ba Allah ba, duk ku tattara musu.
Ina jin mun karanta ayan nan ko? Kamar mun karanta. Wanda muka yi taka maka mako aka rasa alaramman da zai kawo ayoyi. Wa shirul ladina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillah fahaduhum ila siratal jahim. Allah zai ce ku dora su a titin jahannama. Oya, a kada kansu akan titin za Allah zai ce waqifuhum innahum mas'ulun. Ku tsayar min da su, lalle su abin yi wa tambaya ne. Ba sun bauta ma wani ba Allah ba, sun ce Allah ne, to ku tsaya a yi musu tambayoyi. Waqifuhum innahum mas'ulun. Tambaya shine malakum la tanasarun. Yau ba a gazan juna ne tsakanin Allahn Allaro, tsakanin gunki, tsakanin duk wani shaidani da aka bautawa ba Allah ba da wanda ya bauta mai. Malakum la tanasarun. Ina bal humul yawma mustaslimun. Allah ce a yau ɗin nan sun yi saranda, kowa ya sallama, kowa ya miƙa kai. Shi yasa ƴan uwa ka gode wa Allah da yayi ka musulmi Ahlus sunna, ka yadda da Allah yadda ta gaskiya, ka yadda da manzan Allah yadda ta gaskiya. In an ce Allah ya ce, manzan Allah ya ce, ka yi saranda. Duk wani maganan da ya karo da maganinsu ba ka ciki. Kun ga malam ya jero ayoyin ne ya kai mu har innahum ila qauli innahum kanu idza qila lahum. Mu kawo ayoyi? Ai ka'idan karatu kenan. To ni yanzu da ban haddace ba ya za in karanto kenan? Ba alaran mani? Eh, Allah shi ne ku. Ba ku ce abu ba. Malakum la tanasarun bal humul yawma mustaslimun. Allah ce wa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalu. Sai sashi ya fuskanci sashi, a fara yi wa juna tambaye tambaye mara ma'ana. Ce innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin. To ba ku kuke ta zuwa mana ba, ku zo mana da wasu sharuɗoɗi, ku zo mana da wasu karamomi, ku zo mana da wani barazana wanda yake nuna cewa ku ma kuna da ta cewa kuntum ta'tunana 'anil yamin. A ballam takunu ma'ana ku dai da man ba ku yi imani ba. Yawa kar a fake da guzuma a harbi karsana. Wannan ke nuna maka duk wanda kaga ya bata, daman akwai sha'iba ta batan a zuciyarsa. Lokacin ya bata ne bai yi ba, lokacin yana yi sai kawai iska ya yaye tsuliyar kaza. Allah ya kare mu da tabewa. Shi yasa ƴan uwa kun ga a nan yana da muhimmanci mai yawaita addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allahumma ya muqallibal qulub thabbit, ban ji ba, thabbit qalbi ala dinik. Allahumma ya muqallibal qulub, ya Allah wanda kai ke jujjuya zuciya. Manzo Allah ce zuciyan halittu gaba ɗaya na tsakanin yatsu biyu na Allah ne, yana juya shi ne su, sai ya juya ta a yau in ba sa'a ba sai Okechukwu ya zama Muhammadu, ko kuma Ibrahim ya zama Kiristofa. Amma wallahi duk wannan in ya faru wani datti ne da ke zuciyan bawa ya ɓoye ko don jin kunya ko don wani dalili, yana jiran ya samu dama ya bayyana kansa, sai Allah ya tona asirinsa. Da haka yan uwa mu dinga irin wa'annan addu'a. Waɗanda jarabta yau ya rabta da su, ko ta ɓangaren aƙida ko ta ɓangaren lalacewa a rayuwa, a wasu shekaru za ka ga gyararru ne, bai san shi ma zai zama haka ba, amma zuciya ba ta da tsarki. Allah ya kare mu da tabewa, Allah ya kare mu da tabewa. Shi ballam takunu mu'minin, daman ku ba masu imani ba ne. So innakum kuntum ta'tuna na 'anil yamin qalu bal lam takunu mu'minin wa ma kana lana alaykum min sultan. Da ƙarfi muka ja ku ku bauta mana. Haka duk wanda aka bautawa ba Allah ba ka za a yi wannan tsinene ne zai zo yana kunyata kai na cewa ni na jaka ko shedan. Allah Ubangiji kar ka sa muna cikin wanda za mu ga wannan hudubar. Za a kafa masa manbari na a wuta, zai yi wa 'yan wuta jawabi.
Wadda a ranar mutum zai ciza yatsan sai na dama. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr. Bayan an riga an hukunta, 'yan wuta sun tafi wuta, 'yan aljanna sun tafi wuta, oga zai yi wa wanda suka bi shi a duniya jawabi. Shi inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq. Allah ya muku alkawari, alkawarin Allah gaskiya ne. Wa wa'adtukum, ni ma sai na lababo na dinga ƙawata muku, na dinga muku alkawura. Amma bambancin nawa da na Allah, shi nashi ya cika, ni kuma fa akhlaftukum, sai na saba muku. Wa ma kana li alaikum min sultan. Amma fa ba da ƙarfi na jaku ba. E, ban ce ku zo ku bi ni da ƙarfi ba. Falumu fala talumuni wa lumu anfusakum. Kar wanda ya zarge ni, ci ai shaidan ne, zargi kanka. To haka tsakanin duk wanda aka bauta ba Allah ba, abin da zai faru kenan a tsakanin su ranar tashin kiyama. To har ya kai inda Allah madaukakin sarki ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah, lalle su sun kasance duk sanda aka ce da su ku ce la ilaha illallah, yastakbirun, sai su dora girman kai, ba za su faɗa ba. To kaga wannan ya nuna me? Raddin alƙabul kenan. Sun ƙi karɓan wannan kalmar kenan. Yana daga cikin sharaɗin la ilaha illallah ka karɓe ta. Su sun fahimci ma'anar la ilaha illallah, domin idan ka ce la ilaha illallah, ka yi total submission ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Ka miƙa kanka, ka miƙa zuciyarka, ka miƙa komai, ba wanda za ka bautawa sai Allah. Motsinka na Allah ne, sukuninka na Allah ne, tafiyarka na Allah ne, motarka ta Allah ce, dukiyarka ta Allah ce, iliminka na Allah ne, iyalanka na Allah ne, gidanka na Allah ne. Yadda Allah yake so haka za ka yi. To su sun fahimci wannan, da haka in aka ce da su su ce la ilaha illallah, yastakbirun, har ma su yi bakar magana su ce a inna la tariku alihatina li sha'irin majnun. Haka kawai sai mu bar bautan gumakan da muka ga iyaye da kakanni suna bauta kawai dan maganan wani mawaki mahaukaci. Ka ƙyale maki. Dan adam bai da adalci. Kaga wannan rashin adalci, mutum ya kalli mutum kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mai mahaukaci, rashin adalci ne. Su da kansu suka sa masa suna Al'amin. Ba a musulunci ake kiran Annabi da kalman Al'amin ba, tun kafin zuwan musulunci ake kiran shi da Al'amin. Amma daga ran da ya ce Allah kadai za a bauta mar, wannan amintakar, wannan gaskiyar tashi ta zama abin ƙaryatawa, amincinsa ya zama abin suka, abin cin mutunci. To kaga yana daga cikin sharaɗin la ilaha illallah sai an samu alƙabul, shine ka karɓe ta kwanta da kwarkwatanta. Kar ka yi addini daidai inda yake maka zaƙi ko inda yake maka ƙaiƙayi, amma inda za ka sha wuya sai ka ce a wallahu ghafurur rahim, akar maka Allah ku je mazu a baka karɓi la ilaha illallah. Mun yi wannan bayanin wancan satin da ya gabata. Za mu tashi ne kan wannan hadisi. Ya ce wa ƙalar nabiyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce mathalu ma ba'athani Allah bihi min al-huda wal ilm. Wannan ke nuna maka annabi ya iya karantarwa. Yana daga cikin kyakkyawan karantarwa ka buga wa mutum misali. Misali na sa karatu ya zauna a zuciya. Annabi ya buga misali da yadda mutane suka kasu kashi uku a wurin ilimi da addini, kuma ba yadda ka iya. Sai ya buga misali da ruwan sama da ƙasa. Ya ce mathalu ma ba'athani Allah, misalin kwatankwacin abin da Allah ya aiko ni da shi, min al-huda, na shiriya, na sunna, wal ilm, da ilimi na alqur'ani da hadisi, kamathalil ghaithi al-kathir, kamathali al-ghaithi al-kathir, kamar misalin wani mamakon ruwa ne aka yi na sama. Da ruwa ya sauka, asaba arda, wannan ruwan ya samu ƙasa, Wannan ƙasar da ruwan ya sauka, fakana minha naqiyya, wannan ɓangaren ƙasar naqiyya ce, tsarkakakkiya ce, tsabtatacciyar ƙasa. Qabilatil ma, da aka yi ruwan sai ta riƙe ruwan. Ina fata kun fahimta. Da ta riƙe ruwan, fa'ambatatil kala'a wal ushbal kathir, sai ta tsoro da ciyayi busassu, wal ushub, da ciyayi ɗanye masu yawa. Me wannan misali yake so ya nuna maka? Wannan misali wannan annabi yake so ya nuna mana, a cikin mutane akwai waɗanda Allah ya yi amfani da ƙwaƙwalansu da basirarsu, suka kwankwaɗi ilimi, suka amfanar da kansu. Da suka amfanar da kansu sai suka yi me? Sai suka amfanar da waninsu. Yanzu ruwa da ta karɓi, ƙasa da ta karɓi ruwa, ai akwai ƙasan da idan an yi ruwa me take yi? Shanyewa take yi. Ba za ku ga komai ba sai dai alamun danshi. To wannan ƙasan ta riƙe ruwan, ta amfana har ciyawa ya fito da ciyayi wanda dabbobi za su ci. Wannan ƙasa ta farko kenan, kashi na farko kenan a mutane. Sannan wa kana minha ajadib. Ajadib jam'i ne na mai judu. Judu shine tsandauri, ƙasa wadda take tsandauri. Amsakatil ma, da aka yi ruwan ita ma ta riƙe ruwan. Fanafa Allahu bihi annas, Allah ya amfanar da mutane albarkan wannan ruwan. Fasharibu, suka ɗiba suka sha, wasaƙau, suka shayar da dabbobinsu, wa zara'u, suka yi shuke-shuke. Ta riƙe ruwan, ta amfana kuma ta amfanar da mutane. Kenan a cikin mutane akwai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi mai kaifin basira ne, yana iya haddace duk abin da aka faɗa, amma ba shi da fikihu. Ƙarshe shi in ya faɗa sai mutane su fahimci saƙon, shi da yake ɗauke da saƙon bai gane abin ba, amma ya haddace. To a mutane akwai irin wannan. Sannan wa asaba minha ta'ifatun ukhra, ruwan kuma sai samu wani ɓangare na ƙasa. Inna ma hiya qi'an. Qi'an shine ƙasa rubus tubus, ko kace ƙasa mai laushi wadda ba ta riƙe ruwa. Idan ruwa ya zo kawai za ta haɗe shi, ko kuma ruwan zai fita kanta kawai ya zilale ya gangare, ba ta riƙe komai na ruwa. La tumsiku ma'an, ba ta riƙe ruwan. Sannan wala tambutu kala, ba ta fitar da ciyayi. Sai annabi ce to fa zalika mathalu man faquha fi dinillah. Wannan shine kwatankwacin misalin mutumin da Allah ya bashi fahimta a addinin Allah, Allah ya bashi ilimi a cikin addini, wa nafa'ahu, kuma ya amfanar da shi ilimin da ya koya, ya koya, ya koyar. Akwai wanda kuma ya haddace, ya gane, amma bai yi aiki da shi ba, amma sai zama fitila kawai haskakawa yake yi, yana haskakawa mutane duhu, amma kuma shi baya amfana da wannan abu. Sannan na uku shine sunan wata unguwa a Jos, Dulimi. Dulimi ɗib. Ko kuma ya yi ilimin, ya samu danshin ilimin, amma kuma baya amfana da ilimin, baya aiki da ilimin, ba ruwan shi da ilimin, kawai suna ne na mai ilimi, amma ilimin ya yi gabas shi ya yi yamma.
Shi yasa ce mathalu man faqaha fi dinillahi wa nafa'ahu ma ba'athani Allah bihi fa'alima wa 'allama. Misalin sa kenan wanda ya amfana da abin da Allah ya turo ni da shi na addini na ilimi, ya koya ya koyar, ya sani ya sanar. To kaga da na farko da na biyu akwai alkhairi tattare da su, amma na uku babu alkhairi tattare da shi kwata-kwata. Shi yasa ce wa mathalu man lam yarfa bi dhalika ra'asa. Na uku shine misalin wanda ko ya daga kansa ko in kula, ban ma san ana yi ba. Wai karo ta ji mai wa'azi na in bata tuba ba za ta shiga wutar, ta ce sai ka yi. To wannan ke nuna maka hadari da ke tattare da mu. Dole mutanen mu su zama mushrikai, dole mutane su yi bidi'a. Me yasa? Da an busa lasufika za a yi karatu sai ga mutane sun gudu. 24 hours Allah ya baka, amma baka da minti 30 da za ka zauna ka koyi addini. Wani abin mamaki ne wallahi. Kuma an zo ana maganan addini, mutum ya shiga sahun gaba a yi rikici da shi. In an faɗi wata ƙadiyya na ilimi ya tsoma baki. Ba kwa gani abin da ke faruwa a social media? Kowa malami ne, a zagi malamai, a ci mutuncin malamai, a faɗa musu baƙar magana, da wanda ya dace da wanda bai dace ba. To wanda ma ya dace ai baya baƙar magana. Wanda ya dace ai shi ƙoƙari yake a gyara, ba ƙoƙari yake a ɓata ba. To amma za ka ga galibi me yake faruwa a social media, 'yan abata sun fi 'yan a gyara yawa. Allah ya kare mu. To wannan shine dalili na alƙabul. Sannan sai ce ma dalilu shiratul ikhlas min alkitabi was sunna. Saboda da as-sidiqu ko da ke yana gaba, ma dalilu shiratul ikhlas min alkitabi was sunna. To menene dalilin sharɗanta ikhlasi a cikin sharuɗoɗa na kalmar la ilaha illallah, cewa sai an samu ikhlasi? Me ikhlasi? In za mu gaya maka da Hausa shine mu ce tataccen abu wanda ba gaurayi, garari ya garau. Me ake nufi da ikhlasi? Shine bawa ya nufi Allah shi kadai game da abin da ya shafi ƙudurin zuciyarsa da aikinsa, motsinsa, tashinsa, zamansa, karatunsa, aikinsa, baya nufin yarda ko burgewa ko yabo daga wani cikin mutane. Shi sa lamarin ikhlasi, yan uwa, lamari ne wanda yake da haɗari ƙwarai da gaske. Wani abu ne da Allah ya bar wa kansa sani. Sai dai kai ka ga wasu alamu, amma kai baka isa ka ga mutum da abu ka ce riya. Saboda hatta shedan da yake tare da kai bai san ikhlasi ba balle ya bata. Allah ya san mai ikhlasi. Mala'ika da ke tare da kai yake rubuta ayyukanka na lada ko zunubi, wallahi in kai aiki dan Allah shi ma bai san ikhlasin ba balle ya rubuta maka ikhlasi. Allah kadai ya bar wa kansa sani. Akwai mutumin da zai iya yin abu a zahiri, kai za ka ɗauka riya ne, kuma wallahi har ga Allah, Allah ya nufa, Allah ya san wannan bawan shi ya nufa kuma ya sani. Amma kai tun da ba aikinka ba ne, ba za ka iya wa mutum hukunci da cewa dan Allah ya ko ba dan Allah ba. Sai dai kawai mu ce to muna kyautata zato, wane yana ƙoƙari, Allah ya karɓa masa. A mace ai wane dan Allah yake yi. A'a, harka ce akar makallawa ta zuciya. Dan Allah mu daina shiga aikin Allah, mu daina shiga aikin Allah. Ko mala'ika bai santa ba, shedan bai santa ba, ubangijin bayi shi ya san waye yayi abu dan shi. Shi sa in muka ɗauko maganganun malamai magabata, za mu ga maganganu ne waɗanda in ka zauna ka yi nazarinsu za ka san lallai lamarin ikhlasi abu ne wanda ike Wahala. Yasa Fudaili yake cewa ba wani abin da na yi fama da shi a rayuwa irin ikhlasi. Saboda akwai abin da za ka fara, in ma kana tsakiya shaidan ya shigo ya bata aikin, in ma bayan kayan aikin ya shigo ya bata aikin, in ma kafin ka shiga aikin. So abu ne mai santsi ƙwarai da gaske. Saboda haka yan uwa, yana da kyau mu fahimci wannan gaba, zai amfane mu ƙwarai da gaske. Jawab malin ya ce qala Allah ta'ala, Ubangiji ya ce ala lillahi dinul khalis. Ku saurara, addini tsantsa, tataccen addini garariya garau na Allah ne. Allah shi yake da addini tatacce, shi yasa Allah baya son shirka. Duk wanda ya aikin Allah sai ka yi shirka a cikin aikin ta hanyar kayi don wane ya gani, ko don al'umma su gani, ko don a ce kai mai ƙoƙari, to abin da zai faru, Allah zai bar maka aikin. Idan an je kiyama ya ce je ka gurin wane ya biya ka, ni na bar masa. Daidai lokacin da wane shi ma ta kansa yake. So daga mu sani magana na ikhlasi abu ne wanda dole gaskiya kamata mu yi taka tsantsan, wallahi mu yi taka tsantsan. Shi yardan Allah wani abu ne a ɓoye, kamar yadda fushinsa wani abu ne a ɓoye. Wallahi wani lokaci za ka taɓa wani lamba, kai a zatonka shi ne mai cin, in ba sa ba sai ka hau tsini. Akwai aikin da baka ɗauke shi a bakin komai ba, ka rena shi ma, amma wallahi sai ka aikata shi, a dalilinsa sai Allah ya yarda da kai ya baka aljanna. Ina fata kun fahimta. A aya ta biyu malai ce Allah ce fa'budillaha mukhlishan lahu din. Saboda haka ka bauta wa Allah mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake addini ga Allah. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da abinci Allah sabbata gare shi ce as'adun nasi bi shafa'ati, mafi rabautan mutane game da ceto na, wanda zai fi samun gwaggwaba ya samu ajin gaba a mutane, man qala la ilaha illallah, wanda duk ya faɗi la ilaha illallah khalisan min qalbi. Ina son mu lura da wannan sharadin. Ashe ba faɗin la ilaha illallah ba sai an samu mai ikhlasi, sai an samu ikhlasi. Kuma ba ca za ka yi na ce la ilaha illallah ba, so nawa ido ya kawu daga barin ganinka ka karya dokar la ilaha illallah? So nawa la ilaha illallah ta umarce ka da wani abu wai dan kar a ce maka kaza ka fasa? Shi yasa magabata ke cewa yana daga alamun ikhlasi shine duk sanda ka tashi yin aikin Allah ka yi dan Allah, ko da mutuncinka da darajanka zai zube a idon mutane. Ba da kai nake ba, ba da ku nake ba, ba da kai nake ba, me za ka bani? Yanzu misali mutum ya ajiye gemu, sai a ce gemun rashin kunya, ko ba ka bani? Ya za a yi manya da gemu, yara da gemu? To ba duk ba sai faɗo ta magana. Ai babansa yana da al'aura, eh, ɗan mana da al'aura, ya aka yi? Tsoho da al'aura, yaro da al'aura, nan bai zama rashin kunya ba sai a ajiye gemu, sai a ɗangale wando. So in uwa dole mu kiyaye, in mun yadda da Allah yadda na hakika, to musallama masa. Yadda ya juya haka za mu juya, yadda ya ce a tsaya haka za a tsaya, in ya ce ku bari ku bari. Ina fata kun fahimta. Sannan ya sake kawo hadisi na gaba ya ce wa qala sallallahu alaihi wasallam inna Allaha Lallai hakika Allah Maɗaukaki harrama ala nar, ya haramta mawuta cin naman jikin man qala la ilaha illallah. Duk wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallah yabtaghi bidhalika wajha Allah, ya faɗa dan neman fuskar Allah, dan neman yardan Allah da wannan kalmar. Da haka kaga wannan shine dalilai na cewa dole sai an samu ikhlasi. Gashi nassi ya zo a cikin Qur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai tambaya ta gaba ya ce, ma dalilu sidqi min alkitabi was sunna? To ina dalilin cewa sai mutum ya gaskata la ilaha illallah a asalin zuciyarsa daga Alƙur'ani da hadisi? Idan muku manta ba, a darasin da muka yi an ce as-sidqu min samimil qalbi la bil lisani faqat. Sai an samu gaskatawa daga ainihin ƙoƙon zuciya ba da baki kadai ba. In ba ka ba sai zamanto irin imanin munafukai kenan. Ai munafukai bakin su na faɗin la ilaha illallah, amma a zuciya ba su yadda da ita ba. Eh, ba su yadda da ita ba. To ina dalilin cewa yana daga cikin sharaɗin la ilaha illallah a samu as-sidiq? Yace qala Allah ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, Alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradihi. Ahsiban nasu, shin yanzu mutane suna zato, tsammani mutane suke yi, an yutraku, a bar su kara zube, a ƙyale su, an ya ƙulu amanna, dan kawai sun ce sun yi imani, daka idan ka yi imani ka zama shafaffe da mai, ba jarabawa a imani, ba jarabawa a rayuwa, ba jarabawa a al'amuran yau da kullum. Wahum la yuftanu, alhalin ba a yi musu jarabawa ba. Shi yasa na gaya maka mu riƙe wancan addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Saboda wallahi ina gaya muku wata jarabawa in ta zo girgiza ka za ta. In ba ka yi sa'a ba ma sai an tuntsarar da kai, in kana da rabo ka dawo da baya, in babu rabo ka tafi kenan. So kenan Allah bai yi alkawari dan mutane sun ce sun yi imani ba, ba zai turo musu jarabawa ba. Kuma kai ka sani mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu ne farau ba. Da aka yi ce walaqad fatanna alladhina min qablihim, wallahi haƙiƙa tabbas al'ummar da suka gabaci al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ce mun jarabce su, mun gwada su. Me yasa Allah yake haka? Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Domin Allah ya bayyanar da gaskiyar masu da'awar imani, kuma ya bayyanar da ƙaryar masu cewa sun yi imani, kowa ya gane su. Allah ka sa mu ci jarabawa. Yanzu ka ɗauka a irin rayuwar da aka yi a baya, idan wani an ce maka zai zama maciyin riba, sai ka ce a'a. Ka dubi lokacin da aka yi cashless, irin abubuwa da mutane suka dinga yi. Wani ma an ka ja mai aya, in ba sa ba, in baka da mutunci mai yawa idan ka a idansa, kai da ayan zai hada ya gaya muku bakar magana. Saboda duniya ta buɗe, jarabawa ce. A yanzu da ake cikin wannan rayuwa na subsidy, jarabawa ce. A wannan subsidy wani zai hallaka, zai koma cin haramun, zai koma zalunci, zai koma ha'inci, zai koma danniya. Bayan kafin 2023 a cire subsidy, wallahi mutum ne mai amana, mai gaskiya, saboda shi ɗan na gaya masa, zuciyarsa na raɗa masa cewa in baka yi haka ba wani ba za ka fita ba, ba za ka kai labari ba. Kuma wallahi duk ruɗin shi ɗan, in ka yi haƙuri ka daure, Wallahi Allah zai fitar da kai. Da haka yan uwa, jarabawa haka zai ta zuwa mana daban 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 daban. Mumini a jarabawan ne Allah zai ɗauraye shi daga wasu zunubai da baka nemi tuba ba ko kuma Allah bai yafe maka su ba. Ido na zunubi, kunne na zunubi, baki na zunubi, ciki na zunubi, kafa na zunubi. Abubuwa a kewaye da mu ta gabas, ta arewa, ta ko'ina. Amma ka kawo wani zo ya ɗaurawa kansa rawanin waliyantaka, ya kafarta wanda ya ga dama, ya bidi'antar da wanda ya ga dama. Kai ka sanya za ka ƙare? Yanzu kake gani, bar tafiyar ta yi nisa, wallahi sai a turo wani ɗan jarabawa kankani, kawai sai ga mutum ya zama wani abu daban. Allah ya kare mana imanin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam: ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sidqan min qalbihi illa harramahu Allah ala an-nar. Wannan hadisi yana da tarihi, na fata kun fahimta. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari a Kitabul Ilm, wanda ya ce babu man khassa bil ilmi qauman duna qaumin. Yi mai matashiya, babun hukuncin wanda ya keɓe wasu da wani ilimi ya bar wasu bai gaya musu wannan ilimin ba. Abin da ya faru shine hadisin Anas dan Malik. Anas dan Malik ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Mu'adh ibn Jabal, wanda annabi ya goyo Mu'azu akan abin hawansa. Sai annabi ya ce ya Mu'azu, sai Mu'azu ya ce wa annabi labbaika wa sa'adaika. Annabi ya sake cewa ya Mu'az, Mu'az ya sake cewa annabi labbaika wa sa'adaik. Annabi ya sake cewa ya Mu'az, Mu'az ya sake cewa annabi labbaika wa sa'adaik. Ma'ana annabi ya ce kai Mu'azu, Mu'azu ya ce na'am ya Rasulullahi, na amsa maka. Har sau uku. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sai ya faɗi wannan hadisin da muka karanta, sai ce ma min ahadin, ba wani mutum ɗaya, yashhadu an la ilaha illallah, da zai shaida ya tabbatar da cewa babu wani abin bautawa da gaskiya bisa ga cancanta face Allah shi kaɗansa, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma ya tabbatar lalle annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah, bawa ne na Allah. Amma ga sharadi, sai dai kan min qalbi. La ilaha illallah. Ya faɗi wannan yana mai gaskata haka a zuciyarsa, tabbas aka ike a ransa. Duk wanda ya faɗi wannan illa harramahu Allahu ala nar. Maza Allah ya ce wallahi face sai Allah ya hana ma wuta cin naman jikinsa a ranar tashin alkiyama. Ma'azu da ya ji wannan gara basa sai ce ya Rasulullah, afala ukhbiru bihi nas fayastabshiru? To annabi, ko zan je in ba mutane labari ga abin da ka faɗa don mutane su yi farin ciki irin wannan gara basa? In da mutum ma ya faɗa yana kokonto, to zai sai mu zai gyara. Kala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yattakilu, ah ma'azu, in ka gaya musu za su miƙe kafa, eh ba za a aikin alkhairi ce a to ni dai na san la ilaha illallah duk gaske na faɗa. Da haka sai a zo maganan wasu ayyukan alkhairi sai mutum yi fuska. Wallahi a zo wurin nafila yi fuska, a zo wurin kaza yi fuska, ai mutane za su shantake. To amma abin mamaki, gab da Mu'azu zai rasu shine sai ya faɗi wannan hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ce kar yayi wa mutane bishara. Me yasa? Ta'affuma, dan ya fita daga zunubi. Saboda manzo Allah alaihi salatu wasallam ce duk wanda ya ɓoye wani ilimi da Allah ya sanar da shi sai ka ɓoye baka faɗa ba, to sakamakonka a ranar tashin kiyama shine ilimin za a zo da shi a yi maka linzami na wuta, a nannaɗe ka da shi, a jefa ka wuta da shi.
Da haka Mu'azu a ƙarshen rayuwarsa sai ya faɗi wannan hadisi. Sannan wa qala lil a'rabi alladhi 'allamahu shara'i al-islam. Akwai wata magana da annabi ya faɗa wa wani balarabe mazaunin karkara sadda annabi yake koya mai wato shari'o'in addini. Ila an kala har da suka kai ƙarshen magana, annabi masa maganan sallah, maganan azumi, maganan kaza, sai ya ce wallahi la azidu alaiha wala anqusu minha. Ni kuwa annabi ba daɗi ba rage, wannan abin da ka gaya min zan tsaya ka'in da na'in. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ce aflaha in sadaqa, aflaha in sadaqa. Ce a wannan ya tsira, ya rabauta in har yi gaskiya. Ashe kenan yan uwa, yau a rayuwarmu me ya kai yawan masu faɗin la ilaha illallah da baki? Wallahi ba za mu kirgu ba. La ilaha illallah kam tana shan cakuma, amma yarda da ita, haƙiƙanin yarda a zuciya, mun gaskata ta gaskiyan gaskatawa, to a nan gizo ke saka. So kai ka bincika kanka, Allah ya san zuciyarka. Allah ba ruwansa da jikinka, ba ruwan shi da kamanninka, ba ruwan shi da komai naka. Abinda Allah yake da alaka da shi naka kai tsaye, zuciyarka. Da haka ko da mutane sun munana maka zato, in ba haka kake ba a wurin Allah baka da matsala. Ko da mutane sun kyautata maka zato, in a wurin Allah ba haka kake ba, kana da matsala. So Allah ka ƙara mana imani da tauhidi. So lokaci ya riga yayi, za mu tsaya a nan, sai idan Allah Maɗaukaki ya kai mu mako mai zuwa sai mu tashi ma dalilu shahadati anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko tuntuba harshe, Allah ya bi mana. Akwai wata ƴar uwan Malam Murtaza namu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarta a yau. Kuma wannan matar, a bisa shaida da aka bayar, an ce mace ce mai kula da zumunci, tana kula da zumunci. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mata, ya kuma kyautata makwancinta, ya ba 'yan uwanta haƙuri, ya sanyaya musu zuciyarsu. Mu kuma idan ta mu taso, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kashe mu da kalmar la ilaha illallah, ya tashe mu da ita. Allah Ubangiji ya ba mu ikon kyautata tauhidin mu tsakaninmu da Allah. Anan za mu tsaya insha Allah, sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.